أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب الحكيم. أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم.
Akwai mai tambaya? Allah Ubangiji ya sa kwakwalenmu su dinga yarda da gaskiya. Allah kuma ya shiri rayuwarmu ya taimaka mana. Alaikum salam.
Malama, wannan ta ce tana neman addu'arki, tana da yaro ya kai shekara 5 ba shi da lafiya.
To Allah ya yi masa.
Addu'a Allah ya ba shi lafiya.
Allah Ubangiji ya ba shi lafiya. Duk ma yaron da ba shi da lafiya da duk mara lafiya Allah ka yaye masa. Ta ce a sata. To akwai daga mutanen Jos suna cewa dan Allah dan Annabi a sa su a addu'a. Ba mu san meye buƙatar su ba, amma Allah Tabaraka wa ta'ala biya mata buƙata. Allah ya biya mata buƙatar ta alheri.
Wannan malama ta ce muna neman addu'arki, Allah ya ƙara lafiya.
Eh.
Ta ce suna so ki taya su da addu'a ƙannensu, Allah ya haɗa su da mazaje na gari.
‘Yan mata? To muna yi musu addu'a wannan ‘yan matan Ubangiji ya ba su mazaje na gari. Amma kuma Allah ya sa su ma ‘yan matan su zama na gari. Eh, ba kawai a yi ta musu fatan mazaje na gari su je kuma su dinga gara wannan nagarin. Eh, a dinga kula sosai. Idan kina so Allah ya ba wa 'ya'yanki mata mazaje na gari, to ki dage, ki kuke, ki tabbatar da 'yan matanki sun zama nagari ta kowace hanya. Da kin ga sun yi abin da ba shi kenan ba, sa su a turba kamar yadda iyayenmu suke da. Gyara zamanta, gyara ɗaurin zaninta, gyara irin maganarta, gyara kallonta, gyara irin bogazancinta in tana yi. Dan akwai 'yan mata masu tsalle, masu gudu far, to duk gyara ta, nutsar da ita, dinga gaya mata matar wani ce gobe, ke madam ce, mai gida ce, tun tana ƙarama, koya mata aiki. Kuna wa mata haka ko? Kar ki bar 'yar budurwa a cikin maza a yi ta damba da ita, guduri nan kutufo iri-iri, musamman in delu ce. To dinga kame 'yar deluwarki ki zaunar da ita. Ki ce hajiya madan, ni ce ƙawarki, ni ce ƙawarki. Zo mu tafi mu 'yantan mu. Za ma ki iya tafiya da ita gefe ku yi 'yanta. Ki ce to ga aikin mata nan, to kuma zo mu yi shara. Sai ku ɗau tsintsiya ki bata tata duk ƙanƙantarta, sai ta yi ta gwamutsinta ke ma kinai. In ta gama ki yabi shararta ko bata yi ba, kan ma ki gyara gurin a idanta. Bari sai ta yi bacci ki kuma share inda ta yi jagwalgwalanta. Don ita tana ganin kawai ta gama miki komai. Don idan kika share inda ta share a idanta, to za ta fara jin ashe ma ban iya ba, to ma umma bata gode ba. To duk ba duk tarbi, wallahi tarbiyyar nan tana da daɗi, tana da sauƙi, amma tana da wahala. Gaya mata in kin ga aiki tana hamburin hayamburin cin abinci, riƙe hannunta ki ce ke haɗaɗɗun 'yan mata ake yayi yanzu. 'Yan mata ba sa haɗama haka. Riƙe, ɗebi, to yi bismillah, Bismillahir rahmanir rahim, to sa a bakin ki sa. To tauna a hankali, riƙe hannun sai ta tauna tsaf, ta haɗiye tsaf, kin haɗiye, eh, to kuma ɗiba daidai gwargwado. In za ta yi haka ɗin nan da nake ganin ƴaƴayenmu ana bari suna wannan haka ɗin, su cika abu, su cika baki, su tafi su yi disturbing makogwaro. Duk a dinga nuna musu cewa cin abinci da yatsa uku ma aka so cin abinci a hankali a hankali. Amma da yawa tarbiyya duk ta nan take rugujewa. A kun manta an yi amarya? Ba ku taɓa jin labarin amaryar da aka yi ba? Ango tun da ya fuskanci irin lomarta a ranar ya fara preparation na cewa za su rabu. Wallahi tallahi malama, Hisba fa ba irin nau'in kes ɗin da baka yi ba a Hisba fa. Wallahi akwai yaron da ya zo ya ce min, wallahi tallahi malama, ni ba abin da take min, amma gaskiya ba zan iya zama da ita. Ka yi haƙuri, ce wallahi ba zan iya zama da ita ba. Menene? Da na ga tana zaune na ce ta fita. Muka kulle kanmu da shi, ya ce hajiya, haba hajiya, kin gano mata.
Na ce to ina ruwanka da lomata? Ya ce to ai ni abin ne ina ganin muna cin abinci tana yi sai in ji na tsane ta wallahi. Wallahi kuma daga ya ce kuma malama tana ɗaya daga cikin wanda ƙaramin yaronta da zan kawo wani abun daɗi wallahi ba za ta iya yafe wa ƙaramin ɗanta ba. A haka take, haka take yi a gabansa. Ya ce ta ce idan nama ne ko wani abu fa ni zan ba wa yaron ko wani abu na daɗi ya ta kwakule shi ta cinye ɗan ya ta ihu.
A akwai matsala.
Ya ce wallahi ba zan iya zama da ita ba, ai tarbiyya ce. Wannan sakin da kuke gani ana yi barkatai fa ƙananan abubuwan da kuka raina shi yake ta haddasa sakin ba. Kawai yarinyar ka nuna mata tsari hajiya. Ka sa ta zama 'yar gaye ta kanta, khairun nisa alghanji. Macen da tafi kowace mace a duniya ita ce mai jin kanta mai yanga. Ba za a je ana sabin abinci ta ci ko plate tam ta ta ɗuri, ta ta ɗuri, ta ɗora lemo gya ta saki gatsa. 'Yan mata da mata a je biki ko wani abu ki ga an buga wawa so. Gurin wawa gwaggwara ya faɗi, gurin wawa a ɓarka rigar da aka ɗinka ta anko. Dan Allah ina cinyewa, dan girman Allah mata. Ku kwa mata kun sai da nake son ku a rayuwata kuwa. Wallahi ina kishin mace yar uwata, ina ƙaunar mace a duk inda take. Kuma duk inda muka je ina so in ga mace mai tsari. Amma haka kawai ni fa idan mace ta yi abu gani nake ni na yi kai tsaye. Haka kawai in ga wani abu hakan nan barkatai ba tsari na fiki zauna mana tsayuwar ba daɗi. Haka kawai mace ta zama kamar ba mace ba. To idan kina so Allah ya ba wa wato ‘ya'yanki maza na gari, to don Allah ina roƙonki ke ma ki yi ƙoƙari ‘ya'yanki ‘yan mata su zama ‘yan mata na gari. Yadda za a yi balance, rayuwa ta yi daɗi ta yi kyau. Ka ga budurwa tana yawo a titi tana ciye-ciye. Ka ga budurwa wai a gaban mai tsire ko mai balangu ta siya tana tandar ma yaji a gabansa. An ba ta ƙullin farko ta buɗe, gwada zan in ji irinsa. A gaban mai tsire na gani da ido na ga a kasuwa, a kasuwa. Wanda in da ne kakanninmu suka ce sai a sai irin wannan abin daga gidan saurayinka. Dam kwando guda a kai kuma su kuma iyayenka idan aka kai wannan aka tsiye kaka ta ce take gaya ta ce idan ku aka biyo ka da wannan kai kuma iyayenka ya sun tsiya ka da bulala ya ka cinye ka je ka dizga su. Wata kanwata tana kusa cewa yan ta ci ba. Kun san zama da kakanni to me yana aka wallahi daɗi sai in cin ƙoshi in ta ci. Sai kakata ta ce ai kwaci zaki kamar zai kashe ki dan ko wallahi ba za ki tashi ba. Wata sai ta fara amai ma. Dan ai punishing ɗinta ta san cewa abin da ta yi ba mai kyau ba ne.
Ko cingan ku ba a ci.
Wa yanzu biki fa za ka je fa. Biki za ka je ko suna ko wani taro. Kawai da an ajiye abinci ka ga mata sun rufe ido. To tura ma ai gara ma abincin. Da sauƙi sauƙi ma akan ma wai idan ka ga kyalle irin wannan wanda aka ɗora abincin sai ka ga mace tana haka tana haka tana haka sai ta zamo shi ta naɗe sai ta cusa a jaka. Me zai tsina na miki? To wallahi al'azima albishirinku yawa yawan guraren da ake taro da kyamara.
Wallahi.
Duk gurin taro akwai kyamara. Wallahi al'azimu ku kiyayi kanku. Kada mijinki ya zama shugaban ƙasa wata ran, ko ɗanki ya zama shugaban ƙasa, ko gwamna, ko waye ɗin majalisa, ko ma menene, ko ya zama mai unguwa, ko ya zama mai gari. Wata rana don haɗa miki tuggu a je a lalubo kyamarar da aka ganki kina hauka, ga ta a sako a TV ma a dinga ga uwar wane. Hajiya yanzu dan Allah dan Annabi ku dinga kula da kyan kanku. Yanzu ba mala'iku kaɗai ba ne suke muraƙaba, akwai muraƙaba da yawa, akwai 'yan baka suna muraƙaba.
Duk abin da kake, duk inda ka shiga yanzu kyamara na wannan. Yanzu haka gida na wannan na masu ta'amali da miyagun ƙwayoyi ɗin nan. Suna can ana samun ita a ko'ina. Yadda daga nan gida ina ɗaki na zan ga me suke yi. Yanzu kina ɗaki za ki ga can me ake yi. Shi yasa ma muna muku talla, duk wanda yake da yaron da ya bauɗe, ya ta'amuli da irin wannan miyagun ƙwayoyi, to ku kawo shi, amma biyan mu za ku yi, ba kyauta ba ne. Mun yi na kyautan baya da ni aka yi, na ga yadda aka yi bai mun ba. Shi sa ni na roƙi gwamna na ce ka bar shi a buɗe ya zama asibiti ne kawai na kawo 'ya'ya, iyaye su biya mu riƙe kamar yadda Dawanau take. Ba za a iya ba, gwamnati ina za ta yi ta wannan abun? Aƙalla ba a ƙasar ba, idan za a zuba yara a gurin nan, aƙalla gwamnati ta ba da miliyan 50 a wata 3 aƙalla. Yanzu ku a yadda za a iya ba da 70, saboda abun ba ƙaramin aiki ba ne, maganinsu da waye ɗinsu da sauransu. To shi kenan kuma duk kullum gwamnati ce za ta ba da miliyan 60, 70 a zuba yara su yi wata 3 su fita, a zuba yara su yi wata 3 su fita. Ina gwamnati za ta iya ba da wannan 60 60 ɗin, 70 70 a wata 3? Ina kuɗin? To idan gaskiya muke so, in muna so mu nemi amfani da gidan yadda ya kamata, to mu buɗe shi a biya. Wannan abin da iyaye za su biya da shi zai ci abinci, da shi za a ba shi magani, kuma abinci ba na wasa ba, tun da kai ka biya to za ka ga daɗi. Abinci da malamai daban-daban na addini da na boko da waye duka. Tsarin gurin ma kwata-kwata ya kuma canzawa. Don classes za a yi according da irin ilimin da ka bari nan za a ɗora maka. Insha Allah ta'ala. Kuma za a yi ta'ammuli da kai har zuwa dawowarka cikin society. Za mu ga yiwuwar daga nan gurin nema maka aikin yi. Bayan ka fito ba za mu barka ba. In Allah ya yarda, ni dai ina tallar wannan mahaifin da ya ga ba ni zan yi aikin ba, consultant muka samu. Masana aka samo daga jami'o'i wa'anda su za su tafiyar da gidan, don ma kar mu sa wasa a ciki. Kusan ma'aikacin gwamnati mu akwai mu da ɗan wasanni. Amma idan ka kawo waɗanda dama kuɗin suke nema su a ɗan biya su haƙƙinsu, to za su tsaya, kai kuma ka sa ido. Su ma in ba su ma daidai ba, ba su ci kuɗinsu ba. Amma abin da aka yi ƙoƙari matuƙa, shi mai girma gwamna ya ce a dai yi ƙoƙari kar a yadda a sa kuɗi da yawa. Kar a sa riba, ya ce ba na son ƙwandalar riba gurin, ba na so. Ko a ce wani revenue, a'a, a yi matse a kai makura ta inda ɗan adam zai iya biya, wanda ba zai iya ba, na yadda ya je local government ɗinsa a rubuta ciyaman ya biya masa, shi ya gaya mana. To kun ga guri na 'ya'yan talaka ne da masu kuɗi. Kun gane ai, wanda zai iya biya sai ya kai, wanda yake talakan talau ne a local government ɗinka an san ka, an san yanayinka, ciyaman ɗinka zai biya maka. Mu kuma insha Allah za mu yi aiki, kuma aiki irin wanda za mu koma ga Allah ne da aikin, saboda shi wannan yanayi ba ɗan adam ba ne, ba likita ba ne, ba kowa ne, Allah shi zai gyara yaran. To tun da Allah ne shi kuma wannan ai shifa'un ne lima fi suduri. To za mu ba da ƙarfi gurin Alƙur'ani a gurin. Za mu ba da ƙarfi gurin ilimin addini a cikin gurin. Da Allah kun gane? To talla muke yi, Allah ya sa mu dace. Ana ta rububin siyan form, ana ta shirye-shirye, kuma insha Allah cikin azumin nan muke nema ma mu zuba yara a gurin. Insha maza da mata a kiru ne. Na'am? Eh, insha Allah, insha Allah. A form ₦2,000 ne, ai ba kyauta ba, za mu yi komai kyauta ba. A office ina ake siyarwa, section ɗin a can wajen accountant, shi zai baka kafansa. Mecece tambayar ki? To. Wa mutum yana azumi sai bakin ya bushe ƙarau, wai ba ta ma iya magana.
Saboda me? Saboda bushewar bakin da ya mutsewar bakin. Sai kowane lokaci ta sa ruwa ta kurkura bakin ta zubar, sannan ta ji sauƙin yin magana. To kuma an ce mata wannan yana karya azumi, kuma ita ba haɗiyar ruwan ta yi ba. To wai da gaske ne? Eh, a'a. Idan har kuskuren bakin nan baki kai makura gurin tanɗe bakin ki kako shi yayo waje kwata-kwata ba, to yawan kuskure bakin da ruwa fa zai bada wani zaƙi wanda ba yawu ba ne, ba haka ba ne? To haɗiyar irin wannan yawun mai zaƙi ruwa ne fa. Yawan sa ruwan a baki, ni shawarar da zan baki, ki kula da abin da kike ci lokacin da kike sahur da waye, ki kula kuma da cewa ba kya cin abin da yake yawan bata miki ciki. Dan so da yawa bacin ciki shi ke jan wannan matsalar bushewar bakin da kamewar ruwan bakin. Kun gane ai bacin cikin azumi ana ɗaukarsa kamar ai kunu ne, ai tsamiya ce, ai me faratata faratata faratata, sai ka dinga jin jikin ba shi da daɗi sosai. To ki kula gurin buɗe baki, ba bacin ciki ba komai, kawai bushewar bakin ci.
Kawai ta sha kankana za ta yi.
To ina ganin ta ki dinga sa mai mara ƙanshi a jikin fatar bakin sosai, ki jiƙa ki ya zama layin. Shi kuma ciki babban abin da za ki masa ki samu sauƙin wannan taɓalin kaurin bakin, aswaki. Inda za ki aswaki ko sau uku a rana kina azumi, wannan daɓalan da yake damunki ka ji bakin ba daɗi, to za ki ji ya daina, ya ragu. Ba dai yawu mai kauri ne yake ɓata miki lamari ba. Na gaya miki ki jiƙa da mai ba zai liƙe ba. Yanzu kafin na fito da na sa man kaɗanya a leɓe na haka, saboda kowaye in yana azumi ai zai ji bakin ya bushe ko? To sai ki sa ɗan man kaɗanya a bakin, ba haɗiya kika yi ba, ba kuma gayu ba ne. To shi ne domin lafiya ne. Sai ki ga kina magana ki lafiya lau, kuma cikin bakin yana bushewa, ki yi aswaki, yana da kyau sosai. Kika yi aswaki kika kurkure kika zuba tsaf, za ki ji daɗin bakin. Allah ka sa mu dace. Menene saƙon? A'a, yi daga zaune ma faɗi da sauri.
Yawa, makarantar ma a Sheikh Aliyu Harazimi ta wannan unguwa taki mai albarka sun samu wani bawan Allah ya gyara musu masallaci da makaranta, an musu hadda bene. To kuma sun ce suna roƙo ki je kina suna so su ga kin ɗan zaga kin sa albarka a wajen, kuma suna roƙo a taimaka musu da kujeru. Salamu alaikum.
A'a, to. To, insha Allah ta'ala zan dai je zagayen da farko tukunna. Zancen kujeru kuma sai mun gani. Ko? A to, zan je zagayen, zan je in ga masallaci, ina yi musu murna, na ji daɗi. Shi kuma wanda ya yi wannan abun Allah ya saka mai da aljanna. Abubuwan da ake so kenan. Zan je kujerun ma ba za su gagara ba, insha Allah ta'ala. A aji ne kujerun? Ajujuwa nawa ne?
An yi bene sama da ƙasa.
To, kin gani za su iya fin ƙarfi na, amma zan je in gani me zan iya. Eh, za a gani insha Allah ba zai gagara ba da izinin Allah. Eh, to yanzu wannan magana da nake muku, da zan je in samu Baba Ganduje, wallahi. Wallahi in ce ga Islamiyya baba a sa mata kujeru, wallahi sai yayi. Dan me ba za mu so shi ba? Idan ginin ne gaskiya ne, dan kar kawai mu dame su ne. Ni ina nuna muku me yasa nake ƙaunarsa. Ba wai naira ce kawai da yake ban ta sa ƙaunar ba, ba ita ba ce kawai. Ko baya bani naira, wallahi a irin aƙidarsa zan so shi. Kuma ma hasali kafin naira ta zo ai da irin aƙidar na so shi. Kun gane ko? To duk masu irin wannan aiki, ayyukan alkhairi, mu a gurinmu gaskiya suna da daraja. Wanda ya yi wannan masallaci Allah ya saka mai da alkhairi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya biya shi da aljanna. Wanda ya gina makarantar nan, ya masallacin nan, kai Allah muna yi maka godiya da wannan bawan Allah. Allah ya tsinduma shi a aljanna tare da mu da shi baki ɗaya. Kuma insha Allah zan je ma'ahad in Allah ya yarda in gani, in ma da ɗalibai mu ɗan ce musu wani abu, mu ga kuma yanayin da ake ciki insha Allah ta'ala. Ba ma tsoron taimako, ba ma yin baya, ba ma cewa a'a, ba ma karaya. Allah ya ba mu ikon taimakawa.
Insha Allah ta'ala. Allah ya sa mu dace. Na'am? To.
Mace ce ta haihu ba ta yi sati 3 ba ta ɗau azumi.
Eh.
To sai da yamma wajen ƙarfe 4 sai ta dinga jiri tana ba ta gani tana faɗi.
Kya faɗi gaskiya amma ke ce.
Sai ta yi farau farau sai ta sha, amma ba a ƙara cin komai ba. Har aka sha ruwa sai ciwon.
To waye ya hana ta taƙi cin komai? In dai har ta sha farau-farau an gama. Kin ji? Ku saurara, shi sa al'amarin Allah abun burgewa ne. Lamarin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama na burgewa ne. Kin ga dai ta ce mace ce ta haihu, satinta 3 da haihuwa. Kawai ta ɗau azumi. Can gurin yamma ta ji wani jiri kamar za ta faɗi, sai ta yi farau-farau, sai ta ƙwanƙwali kayanta. Wai amma bata ma ci komai ba dai har aka sha ruwa. Shi kenan, haka ake so, haka ake so, kuma ta kyauta. Ta kyauta wa Allah da bata ce sai ta kai azumin ba. Domin dama kina cikin category wanda Allah ya yarda ki sha azumi. Man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. Wanda yake ba shi da lafiya ko matafiyi ne zai iya shan azuminsa daga baya ya rama. To ke mai jego, ke mai jego da biki fi sati 3 da haihuwa ba, kina cikin kangin marasa lafiya. Saboda wannan nonon da kike bayarwa sai kin ci za a same shi. Mai yiwa gwarzon shekara kika haihu, in ya tsotse ki dole ki ji jiri. To Allah tabaraka wa ta'ala sai ya mana sauƙi. Kai, ni ban ga addini irin addinin musulunci ba. Sai ya mana sauƙi ya ce in kin ji dugu-dugu ci abincinki. Ci abincinki da yanga, mai gida ma na zaune yi loma tuwonki, Allah ne ya baki dama. Damar da bai bashi ba, ciki ƙoshi. Saboda Allah ya yarda da mai ciki, da mai goyo, da mara lafiya, da matafi, duk Allah ya yarda su sha azumi daga baya su rama. Wa alal ladhina yutiqunahu fidyatu ta'amu miskin. Wanda kuma ma ba zai iya azumin ba, ya kai wata gargara, kila tsoho ne tukub, ba zai iya azumin ba, to shikenan ai ta ciyar mai da miskinai. A'a, ciwon ulcer gare shi mummuna wanda kwata-kwata likitoci sun ce ba zai iya azumi, shikenan ci tuwonka ai ta fitan ma, kana cikin allazina yutiqunahu, wanda ba za su iya ba. A'a, haka kawai a rayuwarki wani ciwon ciki gare ki ko wani ciwo gare ki wanda duk yake karo da azumi, da kin ɗau azumi to za ki galabaita, ci tuwonki, kina cikin allazina yutiqunahu. Babu addinin nan fa sauƙi ne, inna dina yusrun. Rasul sallallahu alaihi wasallama kuma yana cewa bashiru wala tunaffiru, yassiru wala tu'assiru. Ku yi bishara kullum, kar ku dinga bada wato bayani mara daɗi. Sannan kuma ku sauƙaƙa a rayuwarku don Allah, kar ku taurara. Don haka ku sauƙaƙa a kanku kuma masu shayarwa. Duk mai shayarwar da ta ga da ƙyar take kai azumi saboda tsotson da ɗanta yake yi, har ta dinga jin jiri, to wallahi ta kiyayi kanta. Kun ga ita ma wannan da ta ji jirin bayan ta sha farau farau ɗinta da daddare da zazzaɓi fa ta ƙare, saboda ta yi disturbing irin yanayin halittar tata, ta ɓata wa jikin nata rai. Wanda kuma Allah fa shi ya baki dama, in kin ji kin san cewa akwai wahala a ciki ko kin ji wahala, ci tuwonki. Na haka babu wani abu. Mata 'yan lele.
To malama, na ji wata malama tana bayani akan a arewa akan mata masu shayarwa, wai ta ce idan mace mai shayarwa hakan nan ta ajiye azumi, wai saboda ko ita ce take wahala ko kuma a'a yaron ne zai ko kuma yaron ne zai wahala.
Eh. Eh. Waye yake surutu ne? Waye yake mana waya?
To shine sai na ji tana bayanin cewa wai idan ka ajiye azumi don kanka ne za ka sha wahala, to azumi kaɗai za ka rama. Idan kuma ka ajiye saboda yaronka
Eh to, ba za ka yi saurin yi mata inkari ba, saboda mai yiwa kara bincike ta yi, ta gano cewa akwai wannan maganar musamman cikin Malikiya.
A bayanin azumin masu ciki. Azumi ne aka tara shi na wajen shekara 3.
To.
To ta ce na farko laulayi ne ya hana ta yi. Na biyu kuma ta zo tana shayarwa. Sannan kuma na uku ulcer ce mai tsanani.
Na shekara 3 ne ya taru kenan.
Eh, na shekara 3. Ba ta yi ba. To shi ne take so a yi mata bayani wai yaya za ta yi azumin.
Ita malamar mai ta wani amsa ta bayar?
A'a, wannan tambaya
O, wannan sabuwar tambaya ce? To. To idan mace ta zamanto ciki ya hana ta azumi sai ta haihu, kun gane? Sai wata shekara ta zo tana shayarwa, sai shayarwa ta kuma hana ta azumin hakika. Sai ya zama kuma bayan ta yaye sai wata ulsa mai tsanani ta same ta kuma yadda ba za ta iya rama azumin ba, ya za ta yi?
Yawwa, kuma sannan ba ta da halin ciyarwa.
Ba ta da halin ciyarwa take ta haihuwa?
Wayannan abinci halin da take nema ba ta da halin da za ta ciyar. Da na ce mata ni ma dole ta ciyarwa. Ta ce min ba ta da halin ciyarwa.
A to in ba ta da halin ciyarwa sai ta rama azumin.
Ba lafiya da za ta rama azumin. Ulcer a asibiti an ce mata lallai dole ta daina azumi.
Ita me yasa take haihuwa ma ba ta da halin ciyarwa? Me take ci har take ɗaukar cikin? Ba wani a'udhu billahi, gaskiya ne. Hajiya fa sai mun duba rayuwar mu fa, mu kula. Rayuwar fa ta sha bamban da da fa. Ba ta iyayenmu ba ce, ta mu ce yanzu. Addini na juyawa da juyin zamani shi ma. Addinin musulunci ba a tsaye yake kyan ba. In dai ba ta dai wato hukuncinta shine ta ciyar ɗin. Na duk azumomin ta ciyar. Domin akwai ikhtilaful ulama, akwai malaman ma da suke ganin su dan kamar mai shayarwa ta sha azumi saboda wahala ba ma za ta rama ba. Akwai malaman da suke ganin haka. Kin gane ko? To don haka har ita har ta samu wannan matsalolin shikenan ta ciyar. Sai mu sauka daga malikiyar mu. Mu batta ta ciyar saboda baya ta zama alallazina yutiquna, ta shiga cikin wannan fagen ma, ba ma zancen malikiya, ta shiga cikin allazina yutiquna fidyatu ta'amu miskin, waɗanda ba za su iya ba. To don haka kin ga ciyarwa ita ce wannan ɗin. To idan ta ce kuma ba ta da abin da za ta ciyar ɗin, kuma hakika haka ɗin ne, saboda idan kai calculating mudun nabi 30 can, 30 nan, 30 nan, za ka samu wajen buhu ɗaya na buhu ɗaya, buhu biyu na shinkafa. Ba lalle ba ne, ba lalle ba ne, in dai shinkafa ce ka ba mutum, ba lalle ba ne. An dai so ka dafa ka ba mutum ya ci, amma an ka ba da mudun nabin shinkafa ɗaya ma ya yi. Allah kun gane mai gaskiya cewa ba za ta iya ciyarwa ba saboda ƙila ba ta da halin da za ta iya siyan buhun shinkafa biyu. Da yawa yawa nan gurin ba su da halin da za su sayi shinkafa buhu biyu yanzu. To magana ta ta baya na sauka daga kanta. Magana ta ta baya na sauka daga kanta, na yi saranda. Eh gaskiya ba ta da kuɗin da za ta, ko da tana haihuwa, ba ta da kuɗin ƙila da za ta sai wannan shinkafa buhu biyu ta zo ta raba. Kuma mijinta ma a yadda ake rayuwa yanzu, hannu baka hannu ƙwarya, ba lalle ne ya samu damar da zai iya sai mata wannan ɗin ba. Shi yasa masu wayo masu dabara idan suka ga ba su yi azumin ba suke yin mudun nabin su kullum su bada. Daga cikin abin da za su ci kullum su bada mudun nabi ɗaya. Misali, ciki ya hana ni. To tun da malamai sun yarda ciki in ya hana za ka iya ciyarwa, to duk ran da na tashi da cikin na ci abinci sai in bada mudun nabi ɗaya. Kin ga na sauke kaina. Gobe ma in aka ɗanyo min cefane na, ina da ɗan wannan, in roƙi mijin ce dan Allah, dama kuma shine ma mai miki, zai ce to shikenan ga mudun nabi biyu nan na siyo mana, ɗaya ba da sadakar fidiyarki, ɗaya da fa mana mu ci.
To a haka sai ki gani wahala ta yi sauƙi, amma ki bari ta haɗu ta kuma haɗuwa saboda rashin mai da mahimmanci ga sha'anin addini. Kar ki zama wanda ya zo gun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama mana ya ce, ya Rasulullah, na karya azumi na da rana. Kun san hadisin? Na karya azumi na, na sadu da matata da rana cikin Ramadana. Ya Rasulullah, ya zan yi? A firgice ya zo wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, la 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 la, kana da azumi 60 mutatabi'ain, shahrain mutatabi'aini, azumi 60 zaka yi, wani na bin wani ba tsayawa. Shine sakamakon wannan azumin ɗaya. A da farko ma ‘yantar da baiwa za ka yi tukun. Haka ya ce masa, ya ce ka je ka ‘yantar da baiwa. Ya ce, ya Rasulallahi, baiwa ta ni ina naga kuɗin da zan ‘yantar da baiwa. Sai ya ce, to yi azumi 60. Sai ya ce, ya Rasulallahi, ina gaya maka na karya azumi yau, kuma ina zan iya jera 60? 30 ɗin ma an karya ɗaya. Annabi da yana ganin ikon Allah. Ya ce, to ka je ka ciyar da miskinai 60. Ce, la ha'ila illallah. A Rasulullahi, talaka ne fa ni, ba ni fa da kuɗin da zan iya ciyar da miskinai 60. Sai ya ce to, ya ce yanzu to ya za a yi? Ya ce to ya Rasulullahi, ya kwa za a yi? Ni dai ga ni gaban ka, ni wallahi ni abin da zan ci ma ban da, bari in ciyar da miskinai 60. To shigen haka aka yi da wannan matar. To amma da yake nabiyullahi nabiyur rahmati sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam, sai ya ce da ita to shi, sai ya ce da shi shikenan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga gida, sai ya ɗebo wannan fidiyar tasa ta mutum 60, daro guda ya kawo gabansa, ya ce to ni na fanshe ka, ga dabino nan na mutum 60, je ka ciyar da mutum 60. Ku duba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To a nan ne fa kuma ya ba Annabi dariya, hatta badat anyabuhu, har sai da turmin haƙorin Annabi ya fito saboda dariya. Annabi baya irin yaƙaƙƙiyar dariya na kaka kaka baya yi, amma a wannan hadisin aka ce da yayi dariya har sai da turamansa suka fito. Kun san me ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ya ce, ya Rasulullah, yanzu saboda Allah in ce da kai banda abin da zan ci, kuma ka kawo wannan dukiya ka ce kuma in ba wa mutane miskinai. To ku duba sauƙi irin na Rasulullahi. Da duk wanda ya ce ba son Annabi bai more rashin soyayya ba. Buɗe bakinsa sai ya ce to ɗauki, amma sai da Annabi ya yi dariya, saboda mutumin is too frank. Shi wato ba duk abin da yake ransa kawai gaya wa Annabi yake, gaskiyarsa yake gaya masa. Sai ya ce to ɗan uwana, ɗauki dabinan ka je ka ku ci da iyalinka, a matsayin kana cin fidiyar da ka fitar, ba wa kanka sadakarta. Kun gane ko? To addini sauƙi ne da shi, addini sauƙi ne da shi. Yanzu ita da wani zai ji sai ya ce to na fanshe ki. Haka rayuwa take, haka Annabi ya nuna mana. Da wani zai ji wannan sai ya kawo buhun shinkafa 2 sai ya bata ya ce na fanshe ki, je ki raba. To mai yiwa in suna cikin talaucin talau sai su ci a matsayin sun yi wa kansu fidiyar ma, sun fitar da kansu amma su suke ci. Yadda za ku san mutum yana da mahimmanci, yadda za ku san addinin musulunci rahamarsa ta isa. Wanda duk bai samu kansa a addinin musulunci ba bai more addini ba, wallahi bai more addini ba. Allah ka sa mu dace, Allah ka sa mu gama lafiya, Allah ka sa Annabi Muhammadu ya cece mu, Allah ka taimaki shugabanninmu, Allah ka ba mu sa'a. Daga cikin scholarship da na saba samu a rayuwata, wanda nake gode wa Allah da shi, wanda a yanzu aƙalla ina da yara sama da 100 da kusan 30 da wani abu a makarantun kuɗi daban-daban.
Wanda ko wani ya ɗauka ya dinga biya wa yaran, ko kuma masu makarantun su ban slot in kai 'ya'yan marayu. Yaran marayu na ina da 130 da wani abu, wanda a cikin irin makarantun akwai Riyadul Qur'an, madrasa Riyadul Qur'an da take Ɗorayi, wanda duk shekara tana bani scholarship na yara 'yan primary da secondary, wanda nake ba wa 'ya'yan marayu su tafi makaranta free, wanda makarantar nan ana boko ana islamiyya. To an ba mu forms, gashi zan ba wa wannan ɗin masallaci a duba a ga, tunda a Ɗorayi take, a duba a yi adalci a ga 'ya'ya wa'anda suke ba su da halin shiga makarantu, 'yan mata, a ba su wanda za su je su samu shi, za su cike form gashi, za su sa hoto su je su shiga makaranta. Ce ta kuɗi, amma kuma ake ba mu sadaka. A nan ne nake gode wa wa'anda duk suka bani irin wannan damar, musamman Zayyad Academy, wanda ina da 'ya'ya kusan 30 a gurin Zayyad Academy, wanda kuma kuɗi ne mai girma ake biya a makarantar, amma ta sa min 'ya'yan marayun unguwan nan. 'Ya'yan marayuna na unguwan da suke shashi na kaf suna Zayyad, 'yan ƙanana. Zayyad Academy kowa ya santa, wanda babu wanda yake biyan kwandala, sai dai ni in na ga da ihsanin da zan wa yaran domin cicciɓa iliminsu na ɗan musu. Don ko kwanaki na ba su jakunkunan makaranta. Haka ake so kowace makaranta ta datsa ta dinga badawa. Akwai makarantu da yawa, 'yan dutse ne, ina ne, wanda duk sun ɗaukan mana yaran marayu ko ina. Muna yi musu godiya, muna yi musu addu'a da Allah ya sa su gama lafiya, makarantun su gama lafiya. Akwai matar da ta ɗaukan min 'ya'ya 100 a Kano daga Abuja, ban san ta ba, ba ta san ni ba har yau, amma wallahi har yanzu da uniform ɗin 'ya'yan, da kuɗin makarantar 'ya'yan, da littattafan 'ya'yan, har gobe tana biya. Kuma wai ba ita za ta yi selecting makaranta ba, lokacin da ta sa ni in yi, duk makarantar da nake so yaro ya je ta kusa da gidansu, inda private ce, ta ce mai kyau wadda take da ƙunshi da sha'anin addinin Islama, to yaron ya je, ko boarding ce, ta ce za ta biya. Kuma duk tsada, akwai makarantar da ta doshi 100,000, wallahi azimi 'ya'yan suna nan kuma tana biya. Kuma wannan 'ya'yan ban san su ba, ba su san ni ba. Shashin guri muke kiran wanda yake wakili, musamman 'yan Hisba da su muka yi aikin, wanda su suka zame min wakilan nemo waɗanda suka cancanta a ba su wannan ilimi na kyauta. Kun gane ko? To ita ma Allah ya saka mata da alheri. Na ji labari daga wakilin da muke hulɗa da shi cewa mijinta ya rasu. To muna yi masa addu'a, Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kanshi, wanda wallahi har yanzu ban santa ba. Amma har shinkafa ta taɓa ban buhu 200. Ta taɓa turo shinkafa buhu 200 lokacin gudun hijira, na raba wa mata. Tun lokacin da aka yi sha'anin fashe-fashen abubuwan nan. Kun gane ko? Yara kuma har yau suna makarantunsu, kuma har yanzu ana biya musu kuɗin makaranta. Wanda tsari muka yi mai kyau, ku gane, ba ta hannuna ake biyan kuɗi ba, ƙwandalar ta ban taɓa karɓa ba. Yadda na yi mata shine, zan ba ta nambar wayar mai makaranta, da adireshin mai makaranta, da account number mai makaranta. Duk makaranta duk Kano, kusan guri nan dai cikin birni da kewaye, unguwa ɗaya ɗaya ce ba a ɗan ɗauki irin wannan 'ya'yan ba. Don tsari muka yi sosai. To ya rage ita da masu makaranta. Kuma yadda ta yi uslubin ta ya burge ni, sai ta sa wakilanta, a Abuja take, sai wakilan su zo, za su zo mu gaisa, sai kuma a bazu makarantu. Sai a je a ga meye matsalar yara, a dudduba suna zuwan, wani ya daina zuwa ne ko menene. Kun gane yadda za su tabbata yaran nan suna karatun a gun. Kuma account number makaranta ita ce a gunta, yadda za ta saki kuɗin kowace makaranta, kawai sai dai ka ga alert na wannan baiwar Allah. Na san sunanta, amma tana cewa don girman Allah kan taɓa faɗar sunanta. Don Allah ta yi wa, ba wani ta yi wa ba. La turidu minna jaza'an wala shukura.
Ina jin shi yasa take buyan ma kar na ganta. Amma tare da ita nake hudda kuma ban ganta ba har yau. Allah ka sa mu dace. Allah ya ji kan mai gidanta. Allah ya gafarta mata. Na gode.
Ai wannan wata ce aka ɗaura wa aure?
A cikinmu?
A'a, nan dai wata ce ta zo.
To, to,
Ta ce ga wannan a raba sannan ga wannan ta bayar sadaka.
to, to Allah ya karɓa, Allah ya karɓa.
Sadakin ta bayar sadaka.
Iye, sadakin nata ta bai sadaka? Iye, lalle wannan tana so auren ya karko. Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya danƙwaƙwa aurenta. Allah ya sa mata albarka a cikin aurenta. Allah ya bata zuriya salaha tayyiba mubaraka. Allah ya taimake ta. Allah ya kaɗa soyayya mai girma tsakaninta da mijinta. Ya kwantar da hankalinsu, ya ba su wato iyali masu kwantar da hankali. Mun gode ƙwarai. To ina son wato wannan ɗin masallaci gora ne da biskit. Zan bari a hannun wakilan masallaci jambaki. Kina cin gora ne? Yawwa. To za mu bari yanzu in kun fita sai ta ɗan dandanga muku don kowa ya ci tabarrakin wannan. Amma kuɗi ba za mu ba ku ba. Namu ne. Kun san dalili? Za mu ƙara wa jambaƙinmu kuɗin mota. Daga brigade take zuwa mun, wallahi ni nake kuɗin motarta. Saboda ba za ta iya ba. Kullum za a sauke ta nan sai ta ba da 1000 fa. To don haka za mu ba ta kuɗin mota, ita zan ba mata kuɗin mota gaskiya. Mai ni dama na ɗauki. In mai ya zo siye ni zan siya insha Allah ta'ala. A to Allah ka sa mu dace. Allah ya biya, Allah ya saka da alkhairi. Kin gani ta yi wani jihadi ba tare da ta san ta yi ba ma. Allah ka sa mu dace. Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب الحكيم. أكان للناس عجبا أن أوحينا